Baby, ya gida?
Lafiya kalau.
Kin san sanadin tawo wannan ta yanzu da na yi. Na zo ne in sanar da ke cewar ice ko kina riƙe lokacin auren nan namu.
Tab. Ai ka san wani abu?
A.
Duk sanda Allah ya waye garin shi lafiya. Da safe kawai in ka je ƙofar ɗakin da zaka ga ɗaya, biyu, uku. Ka san me?
A'a.
Wannan ɗaya biyu? Ragowar kwanakin auren.
Ai kama yanda kika riƙe haka ni ma na rubuta na a jikin bango a ɗaki. Allah, kuma abin ya burge ni yanda kika yi haka.
Ka san me nake buƙata?
A'a.
Kawai irin ranar auren nan.
Eh.
Mun fito za mu je wurin dinner. Ka saka babbar riga, ni kuma na saka irin dogon rigar nan mai ɗan wani abu a baya.
Eh.
Ka zo kana ɗan riƙe muna taka ɗas ɗas ɗas.
Ai za mu yi abin da Turawa ba su taɓa ba. Mu burge duniya, mu nuna musu mistake ɗinsu a soyayya.
Allah ko?
Kuma yi abin da ya sa yanzu ma na zo a haka, ban sa babbar riga ba, na taho wajen ki a haka. Jiya ne an yi wani annabi man zafi.
Kai, jiya an yi zafi.
Kan akuya na je na siyo a abatuwa.
Eh.
Katan kan rago da na akuya. Na zo na ajiye, wai za a dafa min shi da safe. To da na ajiye, gari na waye waye nan da abin nan yana da balbala. Shi kaɗai a ajiye yana da balbala, tsabar zafi da aka yi a gari.
Kai baby. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kan akuya fa.
Ai zafin ne yayi abin nan. Ta tura yayi oba.
Ta fasa fa kace ina yi shi kaɗai.
To.
Kai. Baby, ba na son ƙarya.
Ba ƙarya bace.
Ko da yake ba zan yi mamaki ba. Ka san abubuwan al'ajabi suna da yawa. Ni ma yanzu zan je, ba ka ji na ce ina sauri ba?
Eh.
To zan je gidan kawuna ne. Wasa saniyarsa ce, in gaya maka, ta daɗe tana da ciki.
Eh.
Sai wahala take sha. Kawai jiya sai aka ce mana wai ta haihu.
Allah ya taimake.
To shine zan je barka. Ka san me ta haifa?
A.
Wallahi wani ƙaton ɗan maraƙi ta haifa. Girmansa ya kai keke napep mai kafa uku.
Girman sa yayi ne?
Girmansa ya kai keke napep mai kafa uku, ɗan maraƙi.
Allah ki rena ma. Uban waye zai haifi ɗan saniya wanda ya kai girman babur mai taya kafa uku? Ita kuma saniya ta kai girman ya?
Da kaɗan tafi ne.
Allah kin ma rena min ke wallahi in kullar da ke wallahi.
Ka kula da yar alƙali kuwa.
In ban da ke ki ba fa.
Ka zauna lafiya.
Kuma kine min irin wannan ƙarya, ni ba za kar ki je gidana kine min wannan ƙarya Allah. Bari in ga miki gaskiyar lamari, wannan abun shi zai haɗa ni da ke. Wallahi in ce in conclude.
Kai. Haba.
Za ki zo ki ƙarya? Ki bai da ni kuma ke kin zama mahaukaciya. Yan uwanki ne ma suka ce ke mahaukaciya ce ba. Ko ta ce an kasa tafi ɗin.
Baby, zan yi missing ɗinka.
Kin yi ai yanzu ma.
Allah ya shirya.
Dama malam, ƙawata ce na rako.
To.
Tana da wata 'yan matsala ne.
To.
Mijinta ne zai mata kishiya.
Dakata. Ke ce za ki faɗa. Mai matsala a nan shi yake faɗar matsalarsa saboda wanye masa matsalarsa. Kina da ji.
Dama mijina ne zai ƙara aure. Kuma auren nan da zai ƙara, na tabbata don ba na haihuwa zai ƙara shi. Don shekarar mu 5 da shi ba mu haihu ba. To auren wannan kishiyar da zai mu, na tabbata an ta zo za ta haihu. To don haka muka zo gurinka, wannan auren a hana shi ma kwata-kwata.
Ya kuddari, ya kuddari, ya kuddari, ya kuddari, ya kuddari kankan busu. Ya kuddari, ya kuddari, ya kuddari kankan busu. Kun je bula su manga kara su manga ne kya wa kurun kutubai. Kim sai adika na kutta ho kuci na hibayya. Kin san ni ɗin nan da kike gani, to zan baki mamaki. Kin san Shatilgansi na India? Lokacin da Shatilgansi ita he ba haife ku ba. Shatilgansi nan gidan aka kawo shi, nan inda kuka zauna nan Shatilgansi ya zauna. Na zazzaga masa karatu iya karatu har Shatilgansi ya zama abin da ya zama. Kuma ni ɗin nan da kike gani a nan aka kawo Sharif Khan. Sharif Khan mai fim ɗin soyayya. Nan aka kawo Sharif Khan, na zazzaga masa addu'a ya zama Sharif Khan. Amurkan kwa ina gaya miki cewa yaro na ne ma iwa Amurkan addu'a.
Shi ne ma ya sa muka zo gurinka.
India na je a kafa ya fi su 100.
No, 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 no.
China kwa na mai da ita gida kamar za ni kuroda, haka nake zuwa China. Wato ban baki labari, Obasanjo da kike ji, Olusegun Obasanjo, lokacin da zai hau mulkinsa na farko a Najeriya, wasu mutane suka fito suka ce ba zai ba, mu kuma muka ce zai yi. Na zo na rinka karatu, na rinka karatu, sai da Obasanjo ya zama shugaban kasa. Lokacin da ana Biyafara, ni da kafata na taka na je har can garin Biyafara. Na ce in ba ku tsaye da Biyafara nan ba, zan yi karatu duk a rasa ina kuke. To ki kwantar da hankali, in dai magana ce da kishiya ba kya so a yi miki, to ki tabbata wannan kishiya ba za a yi miki.
Shi yasa da muka
To, to, to. Yanzu wannan ruwan a Bahar Maliya aka ebo shi. Aljani dan kunda da shi je ɗebo ruwan nan a Bahar Maliya. Sa abin sadaka a nan, sai a bincika miki, ƙasa ta yi jawabi, ta faɗi ya ake so a yi miki. Ba a ƙirga kuɗi a nan, in za ki saka. To, maganar ita ce, wannan kuɗi da kika sa kake tunanin sadaka ce ni kika bawa. Kyauta ce da kika yi wa gungun aljanu. Nan aljanu da za su raba wannan kuɗin sun fi miliyan 3. Aljanu da za su raba wannan kuɗin sai su sai ɗan tama bibi na tiriliyan 7. Kin ga wannan kuɗin me zai musu? Sai dai su yi maleji a taimake ki. Kuma za su iya aiki. Wahid, isna, salasa, arba'a, kamsa. Taɓi. To Allah ya taimake ki da kika zo nan. Wanda za a auro miki irin masu zuwa da wukan nan ce. Kuna zaune sai ki ji ta gille mai gidan, ke da ita duk kun yi asara.
Shi yasa ma muka zo gurin ka.
Allah.
Taimaka mana.
Ba da.
Da Allah malam.
Yawwa. Maganar guda ɗaya ce.
Ina jin ka.
Kuma abin da zai yiwu. Ruwan da aka ka daga Bahar Maliya, za ki shiga wannan ɗaki. Zan cika duro da shi, zan miki tsoman fita daga cikin takaicin aure. Ki shiga ɗakin duhu, wanda a nan matsalolin jama'a suke watsakewa, ni ma kuma matsalolina suke busawa.
Ɗaki kuma, malam?
Eh, ɗaki wannan ba. Haza sudu. Hazihi ilal sudu. Hazihi ilal shiga sudu. Haza sudu.
To yanzu babu yanda za a yi, dole sai an shiga ɗaki?
Warai kwa. Da kin shiga wannan ɗaki matsalolin ki za su kawo.
Babu yanda za a yi?
Babu.
Ki haƙuri ki shiga, ƙawata, ai biyan buƙata ya fi dogon buri.
Ki ga mata gaskiya.
To in dai haka ne, gaskiya ni na haƙura. Gwara a yi min kishiyar.
Ai ba za ki shiga ɗakin ba.
Tashi mu tafi.
Ke ba za ki ba ta haƙuri ta shiga ɗakin ba?
A'a, gaskiya zancen ɗakin nan.
Yanzu ku ba za ku shiga ɗakin ba? Ana kawo ta za ta burma mu tuka. Kai, amma fa na yi asara yau. Allah wallahi. Har gum ya fara yin kumin, wallahi ina tunanin yau na samu guri, amma ko ai ko ban na fita da fita ta je ko. Ni wannan ai zan kwambi na ɗaukar hatsi. Yan iska. Kullum burin kuwa ai kishiya. Sai mun gama cinye kuɗin kuma kishiyar ta zo. Ko ba ku warware ba, ni na watsake. Kaga matan nan masu zuwa gurin boka. Sai ranar lahira, ranar da ba ku da kowa, ba ku da komai, ba wani abu da za ku iya yi. Mu Allah ya ga zuciyar mu, gyara muka zo yi ba banna ba. A kawo kuɗin mu karɓe kuma mu ƙi yin aikin, kin ga kin samu malada, kin samu lafiya, ba ai aikin ba ma bare ki cutar da wani. Na ya kuɗi ku, ina ga 15 ce kuɗin nan, alƙur'ani ina ga 15,000 ne.
Assalamu alaikum, Google President Ayatullahi Tage. Yau ma na zo muku da sabon jawabi da sabuwar magana. Kamar yadda kuka saba masoya, yanzu ma muna fatan ku je ku yi mana, wato ku shiga YouTube ku rubuta Alƙalam Hausa TV, ku yi mana subscribing, sannan ku tabbatar kun danna ƙararrawa domin sauraron wani daddaɗan littafi mai suna Dare 1001. Wannan tasha sunanta Alƙalam Hausa TV. Ku shiga kan YouTube ɗin wayoyinku ku tabbatar kun mana subscribe. Masoya, muna tare da ku har abada har kullum. Ku shiga YouTube ɗinmu ku tabbatar kun mana subscribing a Alƙalam Hausa TV domin sauraron wannan daddaɗan littafin mai dubun tarihi, wato Dare 1001. Kun san wani lokacin ina kar ku manta Alƙalam Hausa TV, ku tabbatar kun mana subscribing. Na gode, na ku Google President Ayatollah.